Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina kuke masu timbi, masu fama da kitse, kitse yayi yawa? Yar uwa, idan kin san tumbinki ba mai taurin kai bane, in kin san tumbinki bayi da girma, to wannan set ɗin ma ba naki bane ba, dan saboda wannan set ɗin an yi shi ne don wanda tumbinsu yake da taurin kai. Ki yar uwa, idan kika ɗauki wannan setin ma kika je kika yi amfani da shi, kuma kika yi amfani da shi yanda ya kamata, tumbinki bai ragu ba, to ki dawo Sidrehan Beauty, za mu maida miki da kuɗinki. Wannan full set kenan na flat tummy, yana zazzage tumbi, yana ƙona kitse faka-faka in kika haɗa wannan setin. Anan muna da cream, muna da capsule, akwai oil, akwai Lipton, sannan akwai wannan body control. Wannan yana taimakawa sosai idan kin shafa cream, kin shafa oil ɗin, zaki wrapping gurin sosai sosai, yana taimakawa wannan. To idan Allah ya sa ma kika ɗau setin nan ga baki ɗaya, yar uwa, ke da tumbi dai kun yi bye bye, ke da tumbi kun yi ma'assalama. Ni na gaya miki wannan da izinin Allah.
Bismillah Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 20. Da gwajajen idanuwan sai ya zuba a cikin nata, wani irin muguwar faɗuwar gaba ne yake ƙaruwar mata. Kanta ta je maidawa ƙasa saboda ji ta ba za ta iya ci gaba da kallon ƙwayar idanunsa ba. Ya yi sauran ɗago da fuskarta da yatsansa. Cikin wani murya ya ce, "Kiss me please." Idanuwa ta zaro da sauri ta kalle shi. Idanuwansa har lokacin yana kanta, ya ce, "I said kiss me." Idanuwan ta fara ƙoƙarin yin gefe da su. Tana tunanin yau me ke damun Yazid. Ba dai shi da amaryarsa bane yake neman wucewa a kanta ba. Gidansa ya ɗaga mata. Gaba ɗaya kusa da fuskarta sosai, a hankali ta ce, "Su Umma na nan fa." Kusa da kunnen ta ya matso ya ce, "Me? Kina so na je gaban su ke mun?" Idanuwan ta ware saboda mamakinsa ta ce, "Na'am." Bai tanka mata ba, hannunta ta matse jikin cinyarta. Tana jin gaba ɗaya kamar ta sa gudu ta bar gurin. Ita kam ya za ta yi masa? Ko ta yi, to ta yaya za ta yi masa? Wannan tambayoyin take yi a cikin zuciyarta. Kawai sai gani ta yayi baya. Idan sana kan hannunta da ta dunkule. A hankali ta kalle sa, ya saki murmushi wanda ta kasa gane dalilin yin murmushin. Bai ce mata komai ba, ya shiga toilet ya batta a wajen. Wata nan nauyin ajiyar zuciya ta saki. Haka kawai kuma sai ta jawo shin kanta wanda bata san dalilin hakan ba. Jiki a sanye ta fito ta zauna a gun suna sai ba, dan lokacin ma Siyama ta shigo. A zaune kawai take, amma hirar da suke yi san baya kanta. Sun fi minti 30, dan suka saka wani drama a Netflix suna kallo, amma sam hankalinta baya gurin. Buɗe ƙofa ya ziri ya fito, sanye yake da jallabiya doguwa dark blue. Idansa baya kan Kulsum, yana kan Nasiba. Ya ce kira Yasmin ta zo ta duba kayan ku. Yi magana kawai ya koma ɗaki. Nan Siyama ta jawo kayan, ita kuma Nasiba ta ɗau waya, ta kira Yasmin, wacce ba daɗewa sai ga ta nan, suka shiga ɗaɗɗaga kayan. Sun yi masu kyau sosai. Siyama da mamaki ta ce, "Yaushe aka yi wannan?" Ka faɗa Yasmin ta ɗaga ta ce, "Ban sani ba ni ma. Rannan kawai mun waya na tura masa da measurement ɗinmu." Cikin zumuɗi Nasiba ta ce, "Ai wanda muka ɗinka sai dai mu sa shi bayan ta tare. Don wannan ashokin sun fi kyau." Yasmin ta ɗaga wani wanda suka haɗa mata a nata, ta aika wa Kulsum ta ce, "Gana kina. Yanzu zan tambayi yaya ba mu kuɗi mu je mu sai kayan da zai hau da wannan. Dama mai kwalliya mun riga mun yi mata magana, za ta zo har gida." Kulsum ta kalli kayan da aka miƙa mata, ta ce, "Wai ni ma har da ni? Ni kam na gode, amma za a bani na je?" Kallon juna suka yi, Yasmin ta ce, "In ya baki ki tabbata kina kusa da ni." Ta yi magana fuskar ta a tamki, dan ita ma da za a bata tata, lallai kar Kulsum ta je ko ina. Gwara su je su yi abin su dawo. Amma me yaya yake nufi da yi mata ɗinkin? Kulsum cike da jin daɗi ta ce, "Allah ya sa a banni, tunda na zo ban fita ba." Nan suka ci gaba da tsare-tsarensu a gabanta, sai mamaki take yadda suna yara da su, amma duk sun iya tsara abu haka. Ita kam in za a yi biki a ƙauyensu, ‘yan matan taron su bai wuce sa lalle da yinin biki ba. Yasmin ta kalle ta, ba laifi tunda ta mata magana gyaran gida, har yau Yazid bai sake kiranta ba. Kuma da alama ta gyara, don kullum gidan yanzu gyara yake. Karan farko kenan da Kulsum ta ga Yasmin ta mata murmushi. Wani mugun daɗi Kulsum ta ji, don ta rasa me saka take son Yasmin ta kula ta. Ita ma murmushi ta sakan mata, tana jin ƙwalla na taruwa a idanuwanta. Yasmin ce ta katse ta da cewa, "Ki dan tambayen mana yaya ya sa aka yi mu shago dan Allah." Hannu ta saka ta dafa kirjinta ta ce, "Wa ni?" Ta tambayar tana kallon su.
Yasmin ta canza yanayin fuskarta ta ce, "In baki mata sabawa ya zai shiga ɗakin sa yana ciki?" Kamar wacce aka ɗaura wa dutse a ƙafa, haka ta miƙe tana tafi tana kallon su har ta isa jikin ƙofar. Haka kawai ta samu kanta da fara addu'a a bakinta, don ba ƙaramin tsoron ganinsa take ba, saboda tabbas ta san ta mai laifi. Knocking ta daga ciki, ya ce, "Shigo." Kallon sai Yasmin dai kamar za ta yi kuka, sannan ta mai da fuskar ta jikin ƙofar. Ta buɗe ƙofar, bakin ta ɗauke da sallama. Yana kwance kamar mai bacci, da alama nazari yake yi, har ta isa cikin ɗakin bai buɗe ido ba. Jikin gadon ta tsaya ta ce, "Sai Yasmin ne suke so wai ka sa a kai su su yi siyayyar biki." Idanunsa ya buɗe ya soke su a kanta, ya ce, "Ki ma kina son zuwa ne?" Da sauri ta ce, "Zan iya bin su ne?" Miƙewa ya ce, "In dai za ki sai ku je tare, ko na zo na kai ku." Sannan ba za ta sake ba inda shi ya saka ta ce, "Zan bi su in za su je, ka huta, kaga ka gaji da yawa." Kamar zai yi magana sai ya fasa, don yana ji kamar ya takure ta a guri ɗaya tun da ya aure ta. Wannan abu ba ƙaramin tsorata shi yake yi ba, don yana ganin kamar sallar shi maimakon ta ji daɗi sai akasin haka. Hannu ya saka a bedside drawer ya ciro wallet ɗinsa ya miƙa mata. Matsuwa ta sa hannu ta karɓa, maimakon ya zare hannunsa sai ya je na son riƙe ta. Haka ita ma ta yi shiru, don ba ta son ta sake yi masa wani laifin garin ƙwace hannunta. A hankali ya fara zarewa yana cewa, "Password ɗin 1990." Kai ta ɗiga tare da kallonsa, ji take kamar akwai wani abin da ya dace ta yi a wannan lokacin, amma menene? Kawai ta juya ta ce, "An gode." Da sauri ta juya, har ta kai ƙofa sai kuma ta juyo ta ce, "Na kawo maka abinci?" Kai ya girgiza alamun a'a, ya mai da idonsa ya rufe. Da kallo ta bi shi, wato sun ci shi da matar shahala. Fitowa ta suna ganin ta, Siyama ta tashi ta ce, "Ya haka yi?" Nuna musu card ɗin ta yi. Ainihin saboda Siyama suka saki ihu. Kursun ta miƙa wa Yasmin ta ce, "Gashi." Bata amsa ba ta ce, "Abin mijinki naku ne. Ko ni kan wasa in dai ba shi bani ba, bani da ikon karɓa. Ki riƙe mu tafi." Kai ta jinjina don tana mamakin yadda Yasmin ta san abubuwa haka bayan shekarun su ɗaya. Ran da ji date of birth ɗinta ma ta lissafa, ta ga ita ta ma ba ta wata 2. Hijab ta saka da sai ta cizge mata ta bata mayafi, su kuma suka tura Siyama ta ɗauko musu mayafai daga faɗinsu. Kafin su fita ya yi wa Habu direba magana, har ya kunna mota yana jiran su. Suna zuwa suka shiga, Umma sai murna take yi, don bata taɓa fita ba sai yau ita ma. Kursun ko fita yau ta fita kowace yi mata daɗi, don sai hira ake yi tana dariya. Ko da suka isa siyayya, ita dai Kursun duk abin da aka tambaye ta kawai cewa take yayi. Ita mamakin da mata ya za su ta siyan abu bayan duk abin da ta gani mai tsada ne. Wanda ita ko ba ta aka yi ma sanda tana ƙauye gwara a bata kuɗin. Haka Yasmin ta bata wani haɗaɗɗen takalmi, ga mamakin ta bayan wannan kawai ta ga ta ɗauko mata wasu kala huɗu. Gaba ɗaya tsoro ya kama ta, kusa da ita ta matso ta ce, "Yasmin, ta yaya yanzu da ya faɗa fa?" Maimakon ta kula ta ma sai gani tai tana gwada mata mayafi. Haka ta dinga kwasan abubuwa ko a jikinta, su panties, kayan kwalliya da wasu turarruka masu kyau da tsada. Har za su sauko ta kuma ta kwaso mata pads, ita dai kallon ta kawai take yi. Umma ma haka aka ɗauko mata takalma kala biyu. Ko da suka zo biyan kuɗin ta ce, "Ki biya da kanki." Kallon ta yi sai kuma ta miƙa wa cashier ɗin ATM ɗin ya saka. Ita dai tana jin ta wani iri. Ai tun da idanuwan da suka hango uban kuɗin da ke jiki, ita dai sai ji ta yi an ce safin. Hannunta na rawa ta saka sai ba ta ‘yar takarda akai. Haka suka fito kamar an mata duka. Dan ji take yi kamar kar ta koma gida. Gabaki ɗaya tunanin da kuɗin nan da aka kashe tana ganin an kashe da yawa. Da sai bashi ta ce, "Ya Yasmin, mu je shan ice cream kin ji dan Allah." A jiya zuciya dai ga mamakin Kursun sai ji ta dace, mu je. Jugum dai tana tunanin yanzu kwaf ma da ta fasa an ce sai ta biya, ina ga wannan uban kuɗin da ake kashewa kuma tana gani. Har suka iso tana sakawa da warwarewa a ranta da yadda za su wanye da shi. Dan suka fito, Yasmin ta tambayi Nusaiba da Yasmin abin da za su ci. Ita kuma Umma ta yi tsalle ta ce, "Ni dai ice cream kawai." A nan ta ce a sa mata waffles, tunda ta ga ta iya shan zaƙi. Kursun ta kalla ta ce, "Kefa?" Kallon ta ta ce, "Ruwa ma ya isa." Maimakon ta ji ta ce to, kawai sai ji ta ana mata oda na burger. Haka suka kawo sama suna hira har aka kawo musu. Gabaki ɗaya ta dai ta san ta ci abin da ba ta taɓa ci ba a bakinta, amma tsabar tunani bai sa ta ji daɗin abin yadda ya kamata ba. Haka suka dawo gida, suna shiga suka ce, "Mu mun yi ɓangaren Ummi, sai da safen ki. Ki yi masa godiya har da tamu." Ido ta zaro ta riƙe hannun da sai ba, da sauri ta ce, "Wai ni kaɗai za ku bari na je gunsa? Don Allah ku zo mu je. Ni kam tun da biki ake gida ya cika, mu je can mu kwana kawai." Yasmin bata ma kula su ba ta yi gaba. Da sai bata raka ta har ƙofa, tana shiga ta juya da sauri. Umma ma ta bi bayanta. Gaba ɗaya Kursun ji ta kamar an mata duka a gurin, ta yi tsuru-tsuru. Hannunta riƙe da kaya a jikin labule, duk ta rasa yadda za ta yi. Yayi labulan akai da sauri ta ce, "Yaya Yazir, mun dawo, ga katinka." Ta yi magana cikin sauri tana miƙa mai, hannunta sai kyarma yake. Bai amsa bai ce, "Shigo ciki mana." A hankali ta shigo tana kallon sa, ta ko kallon ta bai yi ba. Sai zama da ya koma yi.
Ya ɗauki teacup ɗinsa. Sake zuwa kusa da shi ta miƙa masa katin. Kallonta yana sipping tea yana cewa, "Ki ajiye abunki in case kun fita bana nan." A tsorace ta kalle shi ta ce, "Ni ɗin? Ba ruwana, yanzu ma ji nake yi kamar na yi laifi fa." "In kin yi laifi sai ki abin da zai sa a haƙura." Yi magana yana ajiye cup ɗin hannunsa. Text ne ya shigo wayarsa, miƙewa ya miƙa mata cup ɗin hannunsa, wanda har lokacin da tea a ciki, ya ce, "Bari na je, Hajiya ta zo." Fita ya batta a tsaye kamar gunki. Tun da ya shiga ɓangaren suke gaisawa da mutanen da suka zo biki, san bai ma san gidan ya cika haka ba. Falon Ummi ya nufa, ƙanwarta Anti Balaraba sai guda take yi, tana cewa, "Ango ka sha ƙamshi. Mun sha jiran wannan rana sai yau Allah ya kawo mana ita." Ko kula ta bai ba. Ɗakin Ummi ya wuce don ya san Hajiya tana can. Yana shiga ko ya tarar da ita a zaune, ta kawo irin toshin nan na goro da yawa. Murmushi ya zauna a ƙasa yana cewa, "Ina garin da zaki daina ɗorawa kanki wahala. A ganin ka ne wahala ya Zidu, ni a gurina shine abin da zai sa ni farin ciki." Gaishe ta yi ta amsa, sannan ya gaida Ummi, wacce kana ganin ta zaka san akwai abin da yake damunta. Ya kula da yanayinta, ya kuma san matsalar bai wuce ita da Magajiya ne ba. Sun ɗan yi hira da Hajiya, sannan Ummi ta miƙe ta ce, "Yazid, ɗan shigo falon daddynka, akwai maganar da za mu yi." Ba musu ya miƙe ba bayan ta. Daddy baya nan, hakan ya saka ta zauna, shi ma ya zauna. Hannayenta ta haɗe ta alamar kokonto take akan abin da za ta faɗa. Kallon ta ya ce, "Ke da Magajiya ne?" Murmushi dai ta ce, "A'a, kawai alfarma ta sa na nema a gunka, kuma daddyn kama abin da yake so da kai kenan." Cikin halin ko in kula ya ce, "Akan da bar Kulsum ta je gun biki? Ko akan ranar da za a tare Kulsum ta dawo ɓangaren ki?" Da sauri ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "In dai hangen abin da yake faruwa ne kaf gidan nan babu ya kai. Tabbas a kansu ne, don Allah ya zinna ci alfarma ka yi min wannan kawai." Kallon ta ya kafin yi wani murmushin takaici ya ce, "Da farko Sarayya da iyayenta sun san da Kulsum, tunda dai na sanar da ita ta faɗa musu. To menene zai sa ta bar gidanta kuma?" Ummi ta yi shiru kafin ta ce, "Yazid, wannan dai alfarma kaɗai ba zai zama illa ba. Don Allah ka taimaka. Dama duk abin biki Magajiya ta amsa, saboda tana ganin ni ba zan iya yin available ɗinsu ba. Wannan kaɗai aka ce ne, please kamar alfarma na ci darajar su Yasmin." Hannunsa ya dunkule ya ce, "Zuwa gun biki ban damu ba, dan ni ma ba wai son zuwa nake ba. Sai dai korarta daga ɓangaren ta dan a ɓoye ta, wannan ne ba zan yi ba. Aurenta nake kuma in ku ba ku alfahari da ita ni ina yi. Babu inda ba zan shiga da ita da sunan matata ba." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fito. Hajiya tana ganin sa ta sa ran shi a ɓace yake. Ajiyar zuciya ta yi. Ita kan ba ta son abin da suke yanzu da akan san ra'ayinsu. Shi ko yana tafiya yana tunani, su ma bashi da abin da yake damunsa, amma kowa neman sake ɓata masa rai yake. Shi fa wannan lokacin abin da yake tunani shine yadda zai sa Kulsum ta saki jiki da shi, ta so shi, ta yadda da shi, ta ba shi goyon baya ya zama abokin rayuwarta. Wannan dalilin da ya saka ya sa wa ransa zai ƙoƙarin daina janta da taɓa ta. Dan shi ita yake so ba komai ba. Ya ganta kusa da shi ma kaɗai ya ishe shi jin daɗin rayuwa. Ina fitowa Hajiya ta kalle shi, bai ce komai ba, kawai ya bar part ɗin Ummi. Nan da nan fuskar Hajiya ta canza. Ummi tana dawowa ta kalli Anti Balaraba ta ce, "Ku ba mu guri." Miƙewa suka yi suka fita. Ta kalle ta zuciyar tana zafi ta ce, "Yanzu me kika mai ana harkar bikin nan? Kar fa ki manta, yaron nan ya girma ya isa ya tsara wa kansa abin da yake so. Biyayya kawai yake muku a matsayin ku na iyayensa. Don me ba za ku ƙyale shi ba ne?" Ummi ta kalle ta cikin yanayin tausayi ta ce, "Hajiya, ya zan yi? Umarni aka bani nima, amma ba a san raina nake hakan ba. Kin sani." "Ban san komai ba ni dai. Ita wacce ta baki umarnin, don me bata sa ɗanta ya isar da umarnin ba, sai ke za a sa? Ko ko ke da yake ganin da daraja so yake ke ma ya daina? Babu yanda za a yi yaron nan ku saka shi a gaba, kowa sai dai dinga ƙoƙarin sa shi abin da yake so. Ko kuna tunanin bai san dukan ku abin da kuke yi don san kanku kuke aikatawa ba? Ko ko zaki ce abin da aka saka ki kika isar ba san zuciyarki a ciki?" Ummi kanta ta sunkuyar ƙasa don tabbas ta san da san zuciyarta, to amma ya za ta yi? Ganin yanayin ta yasa Hajiya ta ce, "Ko duk mutanen gidan nan za su yi amfani da Yazid, ke bai kamata ki yi hakan ba. Ko duk za a haɗa mutanen duniya za su tsane shi, ke bai kamata ki yi ba. In dai kina duba halacci kenan. Shi ya saka ko baki faɗa ba, ni na san ku ne kuka saka ya ƙara canzawa. Tunda suka samu matsala da Salim har yau bai sake takawa ya ganni ba. To wallahi in har kika ci amanar yaron nan, Allah ba zai baki ba. Kin san dalili, ni ma na sani." Ta ƙarasa magana tana kawar da kai, don ba ƙaramin ɓata mata rai Ummi ta ba. San ba ta son san zuciya ya rufe wa mutane ido, bayan ita ta san halaccin da Yazid ya yi mata. Ummi murya tana ɗan rawa ta ce, "Hajiya, ina iyakacin ƙoƙari na. Lamarin gidan nan ne ba za ki taɓa fahimtar yadda nake rayuwa a cikinsa ba." Ran Hajiya a ɓace cikin ɗan hasala ta ce, "To in ba za ki ji faɗa ba ki ta aikata abin da yake ganin shi ne ya dace. Ni dama kwanaki na sun kusa ƙarewa. Duk da ya canza miki karki kuka da kowa sai kanki, tunda burinki ya fi miki halin da yake ciki.
Daga nan Hajiya bata sake magana ba, duk inda Ummi ta so ta kula ta. Yazid kuwa ya kai ƙofa sai ya kalli Siyama wacce ta fito riƙe da kaya za ta shiga ciki, ya ce, "Ki ce wani sai bai ita da Umma da kuma ke, ku zo ku kwana a faɗina." Da sauri ta kalle shi, sai dai ba yadda za ta yi ta masa don ku bata ga fuska ba. Bai ma jira ta bare ta sa ran zai ji abin da take son faɗa. Yau tun safe Kabir yake ta hidima don za a sallama baba. Abin da kai ji kuma yayi yayi inda ta so ya maida ta gida, ta ki yadda. Ta ce wai Dr. Sagir ya ce ta ƙara zama su huta. Wannan dalilin ya saka baba ya dage a sallame shi, don ku rashin kunya inna ta ishe shi. Sai da suka gama haɗa kayan, baba ya kalli Kabir ya ce, "Har yanzu baka samu damar ganin Yazid ɗin ba? Sun hankali na ya yi kwanciya akan kuɗin nan, Kabiru. Sai na ga kamar in muka amsa mun sai da Kursum ne." Kabir ya kalli ya, shi ma har yanzu abin na damun shi. Wai dan ma bai faɗa mai takamaimai nawa aka ba da ba. Da ya san baba zai taɓa yadda ba. Ina zuke jaka kayansa ya ce, "In na maida ku gida zan yi ƙoƙari na dawo don na gan shi. An ce abubuwansa ne da yawa, shi ya saka ba damar na haɗu da shi mu yi magana. Kuma kuɗin har yanzu ban amsa ba. Na fi son sai na maida ku gida na dawo, sai na san abin yi." Kai baba ya jinjina cike da gamsuwa ya ce, "Mu je gidan nasa su fito. Dan gaba ɗaya in ka yadda ta samu jin daɗin nan, in ba an yi da gaskiya ba za ta koma ba. Ita bata ƙi ta jawo mana zaki ba akan jin daɗin ta." Sandan da aka bar shi yake dogarawa da ita ya riƙe. Jim kaɗan sai ga wata nurse ta shigo, ta ce, "Da gaske dai sai ta tafi yau ɗin ko?" Kabir ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Tun jiya nake lallaɓa shi ya ƙi zama. Dr. Sagir ɗin ya shigo?" Kai ta girgiza a hankali ta ce, "Dama ya ce zai zama busy yau zuwa kwana 3 saboda bikin abokinsa da suke yi." Bai kawo komai a ransa ba ya ce, "Magungunan zaki sake min bayani." Nan ta fito da su tana mai bayani sanda ya kamata ya sha. Tana yi tana rubutawa don kar ya manta, don ko magunguna ne kusan guda takwas. Kasancewa ya ɗan kwana biyu baya tafiya, ya saka bayan sandar da aka bashi sai da Kabiru ya riƙe ɗayan hannunsa, suka sauko suka shiga mota. Kai tsaye gidan da aka sauke inna suka yi fakin, tana kishin gida a falo, wata ƙosasshiyar gyatsa ta saki, tana kallon TV tana dariya. Fanka da AC sai aikinsa suke a falo, dan bala'i. Dan bala'i sanyi take ji, amma sai lulluɓa ta da mayafi akan a rage AC ɗin. Dan ta ce shine zai sa fatar ta kyau ta murji, ta fes irin ta hajiyoyi. Sallama Kabir ce ta katse mata tunanin jin daɗin da take faman dawoma a kai. Amsawa ta yi, Rahina ta fito daga ɗaki ita ma, dan bata fiye zaman falo ba. Hasina ta fita tana oyoyo yaya. Kallon inda ya bai san san da ya wata dariya ba, ya ce, "Lamarin ki inna gaba yake yi wallahi. Ah, yanzu wannan uban sanyin ai sai sa mutum ciwo." Baki ta taɓe ta ce, "Ba wani ciwo a jin daɗi. Haka masu kuɗi suna kwanciya asibiti ne. Ai duk talauci ne ke ja mana ciwo marasa yanda za mu." Labulen ya sake yayewa, ya riƙo baban yana cewa, "Ciwo da duk kuɗin kan Allah ya ɗora ma ba yadda za ka yi." Za ta ba da amsa ta ga baba yana ɗingishi yana shigowa. Miƙewa ta da sauri ta ce, "Malam, ya aka yi aka baka ka fito?" Kallon falon ya ce, "Sai ki kwaso kayanki ki zo mu wuce gidan mijinki." Dafe ƙirji ta da sauri ta ce, "Ba ta yanzu ba wallahi. Dan na yi wa dakta magana ya bani damar zama har na sati 2 sanda za a sallame ka. Dan haka koma asibitin ka ƙara warkewa gaskiya." Murmushin takeici ya ce, "Sati 2 ne ya dawo kwana 2, don kuwa an sallame ni. Kuma ko minti 30 ba za ki ƙara ba za ki zo mu tafi." Idanuwar ta zaro ta yi saurin zuwa inda yake ta ce, "Malam, kai wa girman Allah ka koma asibiti a kula da kai sosai. Wallahi baka warke ba. Kaga ciwo da kake gani a hankali sauƙi yake samuwa." Kallar Rahina ya ce, "Ina Hasina?" Ta kalli inna ta ce, "Ta shiga makota." Ido ya zaro ya ce, "Wuce ki kira ta. Kabira, kwaso mata kayan mu wuce. Ni sanyin nan ma ya ishe ni." Inna cikin hanzari ta matso inda yake, ta riƙe hannunsa ta ce, "Malam, kaga ciwo ba a wasa da shi, ka koma." Fiske hannunsa ya ce, "Kin san Allah? Yanzu za mu wuce. Ai daga sanda kika zubar da mutuncin kika roƙi Sagir ya baki ki zauna ana. Kika rubuta komai, don haka ki fito yanzu nan ina jiran ki." Kabir ne ya shiga ya fara haɗa mata kaya. Ganin da gaske bayan da za ta yi ya saka ta buɗe fridge ɗin falon. Duk wani abu da ke ciki ta juye shi a leda. Tana yi tana kumbura fuska. Inda ka san ta rusa ihu haka take ji. Kayan shayin da aka kawo duk ta kwashe shi a leda. Ta fara bin lungu da saƙo ko akwai abin da suka manta. Don komai sai da ta kwashe a gida, hatta ragowar sabulun wanka sai da ta ɗauka. Bakin ciki kamar zai karata. Usaina ce ta shigo, babu ko kula ta bai yi ba, ya ce, "Koma mu tafi." Haka suka fito daga gidan nan, bakin ciki kamar zai kashe su. Ko da suka shiga mota ba wanda ya yi magana. Inna banda haɗe da ƙunƙuni ba abin da take yi. Bayan magariba su Nasiba suka shigo, mamaki sosai Kursun ta yi. Jin Yazid ya ce su zo wai su kwana ana. Annan suka zauna aka fara hira. Suna faɗan yadda suke abu, tana ta mamaki tana sha'awa. Wajen ƙarfe 9 Umma ta ce, "Bacci nake ji." Kursun ta kai ta ɗaki ta kwanta.
Tana fitowa daga ɗaki, Yazid ya fito daga bakin ƙofar ɗakinsa, ya ce, "In kin tashi shigowa kwanciya ki taho min da tea." Ido ta zaro. Shin me kalamansa yake nufi? Ta kwana a ina? Za ta yi magana ta ga ya juya yawa wajen. Siyama ta miƙe da ce, "Ni ma bacci nake ji." Ni sai bata ce, "Duniya bari na shigo mu hira a ɗaki. An tukur sun sai da safe." Gaba ɗaya kanta ya ɗaure, me ke faruwa? Ba da ita suke so ta kwana a ɗakin Yazid ba. Tea ta haɗa mai, don gwara ta kai mai ta wuce ta kwana a ƙasan ɗakinta, don kuwa ba za ta iya kwana da shi ba. Yazid yana kwance, idanuwansa da hankalinsa na kan ƙofar ɗakin. Da sanin shi ya ce su zo su kwana, don ta kwana a ɗakinsa. Ina ganin wannan dalilin ne zai sa su Magajiya da Ummi, da ma wanda yake zargin alaƙa aure bata shiga tsakaninsu ba ya daina. Don har yanzu kalmar ya ɓoye Kursum ita da ɓangarenta yana mai ciwo. Knocking ta yi, da sauri ya ɗauki wayarsa yana daddannawa. Gyaran murya ya ce, "Shigo." Shiga ta yi, daidai nan saƙo ya shigo wayarsa. Sarai ce ta turo mai hoton bridal shower da aka yi, gwanin sha'awa, don ku amarya ta sha kyau har ta gaji. An kashe kuɗi, don ku an ci mai kyau an sha mai kyau. Sama ya danna hotunan da turo ya bayyana jikin screen ɗin. Gaba ɗaya hankalin shi na kan yadda Kulsum take shigowa ɗakin kamar wata munafuka. Akewa ta kan bedside drawer tana ɗagowa idanuwan da suka sauka akan hotunan Sarayya wacce ta sha kyau har ta gaji. Kallon ta yi, shi ma ya kalle ta, sannan ya kalli wayar. Sai a lokacin ma ya ga hoton. Ganin yadda ta ɗago tana ƙoƙarin fita ya saka ya kai hannu, ya riƙe ta gam. Kafin ta yi yunƙuri ya saka ta a cikin cinyarsa. Ya sa wayar kusa da ita ya ce, "Ƙanwarki, ki ganta, sai ki wakilce ni gun rating ɗin kyan da dai." Kallon hoton ta yi sannan ta kalle shi ta ce, "Ta yi kyau kamar ba ita ba." Ya jinjina kai ya ce, "Out of 10?" Ta ce, "9." Ya sake jinjina kai alamun gamsuwa. Ya ce, "Waye ya taɓa wani ɗin? Dan ni 10 over 10 na gani." Ta taɓe baki bata ce komai ba, don ita kanta bata san me ya saka ta ce 9 ɗin ba. Waya ya miƙa mata ya ce, "Reply nake son yi, me yake ganin zan sa?" Cikin takaicin da bata san dalilinsa ba ta ce, "Kai da matarka, ni menene nawa a ciki?" Sunkuyowa ya buɗe gurin reply, ya rubuta, "You look gorgeous as always." Kallon ta ya danna send. Miƙewa ta je za ta yi, ya sake maida ta ta zauna, ya ce, "A nan za ki kwana ko baki ji na faɗa miki ba?" Waigowa ta yi kamar za ta kuka ta ce, "Ni dai a'a, kunya nake ji gaskiya." "Kar ki damu, yau ne da gobe kacal. In matata ta tare ni ma ba zan ce ki kwana a nan ɗin ba." Wani abu ne ya tsaya mata a maƙoshi, kawai ta samu kanta da kasa yin magana. Hannu ya saka ya dawo da fuskar ta saitin shi ya ce, "Ko kina so? Dan ni ina so ki kwana da ni." Ido ta zaro da sauri ta kauda kai gefe. Ita dai wannan abin na bala'in ba ta kunya. Ya sani sarai bata iya magana ba. Murmushi ya ce, "In ta zo ta yi kwananta, kwananki za ki dinga kwana a nan. In lokacin kwanan naki ya zagayo." Ido ta zaro ta kalle shi ta ce, "Ni dai ka bar ni a ɗaki na zan kwana." Murmushi ya sake yi ya ce, "Yau da ki kwana a nan. In kuma ba haka ba ki jawo kanki kwana a wurina duk ranar kwananki." A hankali ta ce, "Bari na sa kayan bacci." Kallon atamfar jikinta yayi, bai yadda da ita ba, hakan ya saka ya ce, "Ki sa nawa." Ido ta zaro tana kallon sa ta ce, "Ni ya min yawa." Ya miƙe ya aje ta akan gadon ya ce, "Ni bari na amso miki." Baki ta rufe da sauri sannan ta buɗe ta ce, "Kai yanzu sai ka je?" Kai ya lankwasa sannan ya fita. Kafin ta yi wani abu ya ja ƙofar, fitowa ta da sauri. Sai dai tana zuwa tana jin shi yana ciwon da sai ba, "Duba durowa ki ban kayan baccin matata." Gaba ɗaya Kulsum ji ta kamar za ta nutse, da gudu ta ruga ɗakin shi, ta ƙudindine a cikin bargo. Yana shigowa ɗakin ya ganta duƙunƙune a cikin bargo, murmushi ya saki, wanda haƙoransa na ƙasa suka fito. Ƙarasawa ciki, bai yaye mata bargon ba ya sunkuyo inda fuskar ta take. Daga waje ya ce, "Za ki saka da kanki ko na saka miki?" A hankali ta ɗan buɗe idonta, ganin shi dab da ita ya saka ta fara ƙoƙarin maida bargon. Hannu ya saka ya riƙe inda za ta maida ya ce, "Wai ta wannan kunyar ba ta ƙarewa ne? Kin dai san ke halali na ce. In ma ni ce zan saka miki kayan nan ba haramun ba ne, sai ɗimbin lada ma." Hannu ta saka ta rufe fuskarta ta ce, "Ni kam yaya baka kunyan magana ne?" Hannunsa ta ji a cikin bargon, ya daga rigarta ya sa hannunsa akan cikinta, yana ƙoƙarin yin sama da su. Hankali a tashi tare da wani muguwar faɗuwar gaba, ta murgina can gefe, jikinta na rawa. Bargon ya ja da ƙarfi sai gashi ya yaye ta. Dan san bata kawo zai yaye ta ba ma bai ta ƙoƙarin yin wani abu. Idanuwanta ne suka farfato ta kalle shi. Shikenan kwananta ya ƙare, don ko yau ta san Yazid ba zai ƙyale ta ba. Yau wannan abin da take jin labarin azabar shugun ƙawayenta a makaranta, yau ita ma Allah ya kawo ta. Ita kam ta shiga uku in ta ciki a gidan nan ba tare ta san matsayin rayuwarta ba. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 21. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.